Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 22. Daga nan suka shiga tattauna akan yadda za su bullo wa lamarin ba tare da Nani ta sani ba. Sun daɗe sosai kamin su fitar da wani ƙwaƙƙwaran plan wanda babu makawa shine zai zamar musu mafita. Kafin su rabi, hirarsu ta dawo daidai kamar babu abin da ya taɓa haɗa su. Dama haka yake, kowannensu baya iya fushi da ɗan uwansa. Mafarkin ya fara ne a wannan wajen, wannan filin mai tarin bishiyu da ta san cewa abin da ta zo nema yana nan a cikinsu. Sai dai a wannan karan babu muryoyin su Inna wanda ke ta kiran sunanta daga can nesa. Sannan kamar wancan lokacin, Imran ya fito daga cikin bishiyun nan yana kallonta da limsassun idanunsa. Kamar koyaushe, ya yi wani irin kyau sanye da light ɗin kaya. Fuskarsa ta haska, sannan kyakkyawan murmushinsa ya kwanta sosai a gefen fuskarsa. Sai da ta shagala da kallonsa sannan ya ɗago yatsansa guda ɗaya ya mata alamun ta biyo shi, sannan ya juya ya koma cikin bishiyun. Taku ɗaya kawai ta ya shigar da ita cikin duhun bishiyun, amma sai wajen ya zama saɓanin tunaninta kamar wancan karan. A maimakon duhu, wajen mai haske ne da kuma kyau. Korayen ciyayi da fulawoyi sun baje a ko'ina. Ga wani dutse daga can gefe yana zubar da ruwa. Ta ji wani ya rungume ta ta baya, hannayensa sun zagaye ƙugunta, sannan ya ɗora haɓarsa a daidai lungun wuyanta. Ko bata juya ba ta san Imran ne, kuma zuciyarta ta riga ta nutsu da shi. Saboda haka ta ci gaba da tsayawa ba tare da ta juya ba, tana jin ɗumin jikinsa akan fatarta, da kuma yadda numfashinsa ke busawa akan kunnenta. A lokacin ne abin ya faru, ta ji an caka mata wani abu mai tsini a wuyanta. Abin ya huda tun daga farkon wuyanta ya fito ta ɗaya gefen. Numfashinta ya tsaya cak, sannan jini ya shiga gangarowa kan fatarta. Ta yi ƙasa ta faɗi da baya, sannan zafi ya shiga bin kowace jijiya ta jikinta. Ta ji ruhinta na barin jikinta a hankali, sannan idonta na shirin rufewa. Amma kafin komai ya ɗauke mata, fuskar Imran ta shigo cikin ganinta. Yana tsaye a kanta kamar lokacin baya, da wannan murmushin nasa da ke murƙushe zuciyarta. Sai dai wannan karan a gefensa akwai wani ɗan ƙaramin yaro fari tas mai matuƙar kyau wanda yake ta ɓangala mata dariya. A hankali idonta ya dawo kan hannun Imran wanda ke ta faman ɗigar da jini. Ta miƙe da wani irin sauri a lokacin da ta farka daga baccin. Ɗakin ya yi duhu sakamakon yamma da ta yi sosai, kuma an saki duka labulayen ɗakin, har wanda yake jikin bangon glass ɗin nan an zuge shi. Akwai sanyin air condition kaɗan, amma ta ji gumi na gangarowa ta cikin gashinta. Ta kai hannu jikin bango ta kunna fitilar. Haske ya dallare ko ina, hasken da ya nuna mata cewar Imran baya cikin ɗakin. A sannan ne kuma idonta ya kai kan tarin takardun da ke baje kusan ko ina a ɗakin. Kan drawers, gado, madubi, da duk wani waje da yake da space a ɗakin. Ta miƙa hannu ta ɗauko guda ɗaya da ke gefenta akan side drawer. "I'm hoping ba za ki karanta wannan takardar ba, saboda ba daɗewa zan yi ba. Amma idan har kina karantawa yanzu, to wani abu ya riƙe ni kenan. But I'll be back very soon. Ki yi sallah, ki ci abinci, sannan ki koma baccin ki, kin ji? Za ki gani lokacin da kika sake tashi insha Allah. I love you like crazy." "I love you too." Ta faɗa a hankali sannan ta maida ninkin paper ta rufe. Ta miƙe ta tattaro dukkanin sauran na ɗakin da abu ɗaya suke faɗa, ta zuba a cikin handbag ɗinta. Ta shiga toilet ta yi alaula, ta yi sallar la'asar da ta so ta kuɓuce mata, sannan ta sake yin wanka. Kamar wancan karan bata sa mafarkin nan a cikin kanta ba. Abu ɗaya ne kawai ya tsaya mata a rai. Wannan kyakkyawan yaron da ke tsaye kusa da Imran yana ta ɓangala mata dariya. Bayan ta shirya ta fito falo don samun abin da za ta ci kamar yadda Imran ɗin ya ce. Ba wai yunwa take ji sosai ba, amma tun da ya faɗa dole ne ta ci. Tana tafe tana kunna duk switches ɗin da ta san cewa shi ya kashe da zai fita. Ta ƙara jin gidan ya mata shiru fiye da koyaushe, sannan ta dinga ganin ko ina wani iri. A kan stool ɗin jikin kanta ta zauna, tana ta kallon abincin da ke warmers ɗin. Haka kurum take jin bakinta ba daɗi, saboda haka ta yi tagumi tana tunanin me za ta ci. Da kyar ta tsaida zuciyarta ta janyo wani ɗan bowl wanda ke cike da potato soup, ya sha yankan vegetable kala-kala. Yawu ya taru a bakinta tun ma kafin ta fara ci, saboda haka ta ajiye cokalin da ta ɗauko ta sa hannunta ta fara. Tana ci tana lashe hannu kamar wadda aka san mata. Sai dai bata kai ga ko ci da yawa ba, wani irin tashin zuciya ya diran mata. Bata san sanda ta ture kwanon ba ta matsa da sauri jikin sink ta soma kwara amai. Sai da ta fito da duk wanda ta ci, sannan ta tsaya ta ɗaure bakinta a hankali. Ta haɗa har da fuskarta. Tana ɗagowa ta ji kuma kamar jiri yana kama ta. Gidan ya fara juya mata, saboda haka ta lalami kujera ta dunƙule a kai. A can ɗaya side ɗin kujerar akwai blanket, amma kafin ta iya ɗauko shi ta lallaɓa wani sabon baccin ya yi awon gaba da ita. Sanda ta sake farkawa duhu ya yi sosai, kuma Imran na zaune a gabanta, gaban kujerar da take kai.
I'm sorry, ya faɗa yana shafa fuskarta a hankali. I'm sorry na baki ke kaɗai. Wani uzuri ne. Bata ji ƙarshen zancen nasa ba ta ture hannunsa da sauri, sannan ta tashi da gudu ta yi wajen sink ɗin. Ta shiga kwara wani sabon aman kamar za ta haɗo da hanjin cikinta. Nuri, me ya faru? Me ya same ki? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso kusa da ita. Ya riƙo ta yana janye mata gashinta daga fuskarta. Sai da numfashinta ya dawo daidai sannan ta kalle shi, idanunta sun ciko da ƙwalla. Ka matsa daga nan, amai fa nake yi. Bai ko kula ta ba ya buɗe famfon aman ya wuce, sannan ya ɗaure mata baki suka koma kujera. Abinci na ci da ya fara lalacewa, ta faɗa sanda ya zaunar da ita. Wani iri? Gashi can akan kanta? Ya miƙe da sauri ya nufi wajen. Sai ta mai da kanta kan filo ta rufe idanunta ta sake dunƙulewa. Bayan kamar minti 20 ya dawo ya sake tashinta. Ya tsuguna a gabanta ya ɗora hannunsa akan goshinta. Ya kike ji yanzu? Ta daure ta yi murmushi tana kallonsa. Lafiya ƙalau. Zan kira likita ya zo ya duba ki. Da sauri ta ce, amai ne fa kawai Ayuni, ba wai wani ciwon ba. I'm fine, don Allah kar ka kira su. Allura kike tsoro? Har da maganin ma ba na so. Ya shiru yana kallonta. Babu yadda ya iya, saboda haka ya ce, na sa duk an fitar da abincin an kawo sababbi. Ki taso mu je ki ci, tunda babu komai a cikin ki yanzu. Da kyar ta samu ta ci meat pie guda uku, yana bata a baki yana taɓa jikin nata da ƙara tambayar ta yadda take ji. Tun tana bashi amsar cewa ba komai, har in ya tambaye ta sai ta lankwasar da muryarta, ta faɗo wani ƙaton ciwon, wanda hakan ke sa su ƙyalƙyale da dariya. Bayan sallar isha ya kunna TV suna kallon wani funny American film na wasu teenagers. Dan shelf guda ne cike da movies kala-kala, har da su cartoon. Tana ma zaton wajen ya fi wani gidan CDs ɗin yawansu. Don ita kaɗai take dariya yana karanta business magazine ɗinsa, har dai ya ajiye shi ma ya biye mata. Kafin su kwanta shi was so happy da har ta manta jirin da take ɗan ji. Sai dai ƙarfe 2n dare ta tashi da wani irin ciwon ciki wanda ya sa ta amayar da dukkanin meat pie ɗin nan. Sa'ada, Imran ya faɗa yana ƙwanƙwasa ƙofar toilet ɗin don ta kulle ta wannan karan. Open the door, ki buɗe min. Bata ko motsa ba, idanunta na kan sink ɗin wanda ya rine jawur da jini. Aman nata ya haɗo da wani irin jini mai yawa wanda har dunƙulewa yake, kamar wani abu ne ya fashe a cikinta. Ta kunna famfon da sauri ya tafi sanda ta ji hannunsa ya riƙo ta. Ta jiyo ta kalle shi, sannan ƙofar ban ɗakin, wadda handle ɗinta yake a karye. I'm calling a doctor now. Ayuni, amai ne fa. I don't care, ya katse ta. Ba ki da lafiya, shine kaɗai abin da na sani. Ta ɗora kanta akan ƙirjinsa, shi kuma ya sa hannu ya rungume ta. Aman da na yi har da jini, ta faɗa a hankali. Ta ji yadda ƙarar bugun zuciyarsa ya canza a lokaci ɗaya, sannan riƙon da ya mata ya ɗan saki. Daga can ya ajiye zuciya sannan ya ce, abin ya yi yawa Nuri, dole ne mu ga likita. Yawan bacci, tashin zuciya, amai kuma har da. Sai dai kafin ya ƙarasa ƙwaƙwalwar nan ta tsinci wani abun. Ta ɗago kanta da sauri tana kallon fuskarsa, kamar mai shirin ɗauko wani abu nata da ya faɗi. Me ya faru? Tunanin me kike? Bata ce komai ba ta ci gaba da kallon sa blankly. Fatar goshinta na tattarewa alamun tunani. Ya ɗora hannunsa akan goshinta. What is wrong? Sa'ada, kafin ya ƙarasa muryarta da ke rawa ta ce, yau wani date? 25. Gida kike son tafiya? Ta girgiza kanta da sauri sannan ta haɗiye wani ƙaton abu a maƙogaranta. Period ɗina ya yi latti da kwana 7. Is it possible? Zai iya yiwuwa? Abin da Naina ta iya fahimta kenan a cikin kalaman Imran da ke waya tun ɗazu. Waya da ya kusan awa ɗaya yana yi da wani irin yaren da ba ta ganewa. Bayan wannan Hausar da ya yi ta farko, sunanta kawai ta iya tsinta wanda ya haɗo tare da gwamutsin kalmomin da bata san ma'anarsu ba. Mamaki take shi da wa yake waya haka. Me yake son tabbatarwa bayan likitan da ya kirawo yanzu ya zo ya tabbatar musu cewar da gaske ne tana da ciki? Ciki. Ciki wai. Ta rufe idanunta a hankali. Tunda take a rayuwarta tunaninta bai taɓa hango mata kanta a matsayin uwa ba. Ta san dai cewa tunanin 'ya'yan da za ta haifa ita da Imran ya zo cikin kanta. Amma ɗaukar ciki da haihuwarsu wani abu ne wanda babu shi a rijistar kwakwalwarta. Ta kai hannu ta shafa saman cikin nata a hankali. A yanzu halitta ce a jikinsa? Halittar da take combination ɗinta ita da Imran? Halittar da zai girma zuwa wani lokaci ya fito a matsayin ɗan baby? Irin babies ɗin da take hangowa a hannun mutane? Ita ma za ta samu nata? Nata na kanta? Wanda zai zama cikin ikonta? Sannan nata ita da Imran? A hankali kwakwalwarta ta shiga imagining ɗin yadda kamannin bebin zai kasance. Ko mace ce ko namiji, za ta fi so ya ɗauko kamannin Imran sosai. Yadda duk sanda ta kalle shi za ta ga abin da zuciyarta ke ƙauna guda biyu a waje ɗaya. Don duniyarta ta canza daga lokacin da likitan ne ya furta mata cewa tana ɗauke da cikin Imran.
Ta ji kamar zuciyarta ta ƙara girma ne, ta fito da tsiron wata ƙaunar, saɓanin ta Imran. Abu ɗaya da take jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba a yanzu ya zama biyu. Ƙauna abin da ke cikinta ya mamaye dukkanin ilahirin jikinta. Irin wannan ƙaunar da zaka ji kamar zuciyarka na fitar da tururi ne na son tabbatar da abin da kake so. Allah ya sani a lokacin tana son bebin cikinta kamar yadda take ƙaunar ranta, wataƙila ma fiye. Hannunta yana kan cikin kuma zuciyarta na ta saƙe-saƙen abin da zai faru nan gaba, sanda ta ji hannun Imran ya dafa saman nata. Ciwon yake sake yi? Muryarsa ta fito da alamun tsananin damuwar da yake son kwantarwa. Ta girgiza kanta da sauri. Ba na jin komai. Ta amsa idanunta na kallonsa cike da mamaki. Fuskar nan tasa was hard, babu wani emotion da za ta iya tsinta a ciki. Ita ta yi zaton ganin farin ciki ko yaya ne a fuskarsa. For crying out loud. Ba a yi ko awa ɗaya da faɗa masa saƙon da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwarsu ba. Amma tun wannan ɗan guntun murmushin da ya wa likitan, babu wata siga farin ciki da ta gani a tare da shi. Ta juyo da hannunta ta riƙo nasa tana ci gaba da kallonsa. Kafin ta yi magana ya riga ta. Ki kwantar da hankalinki dan Allah, Nuri. Ba abin da zai faru, kin ji? Ba abin da zai faru kamar ya? Ita fa bata gane me yake nufi ba. Anya ko ya fahimci me aka ce? Ciki fa aka ce tana da shi. Cikin da ke shirin kawo ɗa a tsakaninsu. Ita ta zata daga fitar likitan zai kankame ta ne saboda farin ciki. Ko ya ɗauke ta ya ta juyi da ita a cikin ɗakin suna gode wa Allah. Me kake nufi? Ba abin da zai faru a ina? Da yanke shawarar tambayar shi. Ba abin da zai same ki insha Allah. Ba abin da zan bari ya same ki. Na yi kuskure tun farko wanda ba zai gyaru ba. Amma na yi miki rantsuwa ban taɓa tunanin cewa hakan zai iya faruwa ba. Da tuntuni na kare hakan. Saboda wani mu bai taɓa shigowa cikin mutane ba. Irin hakan kuma bata taɓa faruwa ba. Kanta ya ɗaure, ta kasa fahimtar komai a cikin zancensa. Na kira Jamil yanzu mun yi magana. Akwai mahaifiyarsa ba ma, ita ma tana da jiki irin na mutane, saboda yawan rashin lafiyar da take kuma tana zuwa ƙasashe daban-daban neman magani. Za su zo tare a cire wannan abin, Nuri, insha Allah, tun kafin ya cutar da ke. Abu, ɗan da za ta haifa shi ne Abu? Imran baya son bebinsu kenan? Baya son abin da za ta haifa? Me yake nufi? Ta ya ɗan mitsitsin halitta zai cutar da ita? A lokaci ɗaya tunanin da ke cikin kanta ya canza. Hoton da take gani Imran na ɗauke da ita suna murna ya juye zuwa shi da Jamil suna ƙoƙarin kashe ɗanta. Ɗan kyakkyawan bebinta. Kunnenta ya karaɗe da ƙarar kukansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunaninta ya hargitse a lokaci ɗaya. Ba za ta taɓa yarda ba. Babu wanda zai raba ta da ɗan da ke cikinta. Ba za ta bari a cutar da shi ba. Ko waye kuwa, ko da Imran ɗin ne da kansa. Ta ji sanda ya zame hannunsa daga cikin nata ya miƙe tsaye yana amsa wata wayar. Cikin yare irin na ɗazu, wanda ta tabbata Jamil ɗin ne ya sake kiransa suna tattauna abin da ba zai taɓa kasancewa ba. Jiyowa da Imran zai yi kula da hawayen da take yi. Ya salam, ba dai wani ciwon take sake ji ba. Da sauri ya kashe waya ya dawo gabanta. Sa'ada, me ya faru? Ayuni, so kake ka kashe bebin namu? Muryarta ta fito cikin rawa. Ya ɗan tsuke idanu yana kallanta. Baby, tunanin da take kenan? Tunani take abin da ke cikin ta baby ne? Sa'ada, we don't know what is in there. Na gaya miki irin haka bai taɓa faruwa da irinmu ba. Sanda nake wannan kuskuren ban taɓa sanin cewa ciki zai iya shiga jikinki ba. For all we know, a yanzu abin da ke jikinki zai iya cutar da ki. Ta girgiza kanta da sauri. Ta ya zai cutar da ni wai? Ta ya zai cuce? Kin manta ni ba mutum ba ne? Ya yi saurin katse ta. Ganin alamun bata fahimce shi ba ko kaɗan. A lokaci ɗaya fuskarta ta koma blank, idanunta suka zare kamar yau ne rana ta farko da ta fara jin hakan. Dan har ga Allah ita manta take Imran ba mutum ba ne, tunda bata taɓa ganin wata alama hakan a tare da shi ba. Komai nasa irin na mutane ne sak, babu wata tangarɗa. Kin manta waye ni? Ni ba mutum ba ne, Sa'ada. Saboda haka bana tunanin abin da ke cikin ki zai iya zama mutum. Za ki iya haifarsa a wata jirkitacciyar halittar, ko ma mafi muni ya zo a irin siffanmu. Look, ba ma wannan ba, ba za ki iya ba. Jikinki na mutane da namu ba iri ɗaya ba ne. Halittarmu tana da ƙarfin possessing ɗin abubuwa da yawa, yayin da halittar mutane ke da rauni. Ba ki da ƙarfin da za ki iya ɗaukan wannan, Nuri. Duk wannan bayanin da Imran ke yi, ƙwaƙwalwar nan na ko kaɗan ba fahimta take ba. Abu ɗaya kawai take gani, shine Imran baya son bebin su, saboda baya so ko kaɗan a samu wata alama da za ta nuna cewar shi ba mutum ba ne. Amma ita bata damu da wannan ba. Idan har Imran ya kasance ƙaddararta, to za ta riƙi wannan ma a matsayin wata ƙaddarar tata. Za ta yi ƙoƙari da dukkanin iyawanta ta reni bebinta. Tana ji a jikinta cewa hakan wani alkhairi ne nata. So at least za ta gwada. Dan Allah ki fahimce ni.
Ya faɗa yana sake riƙo hannunta. Ta tsaye da idanunta sosai a kansa, sannan ta ce, "Na fahimce ka, Ulfat, kuma ni ma ina son ka fahimce ni. Ina son ka fahimci cewa ba zan taɓa iya kashe shi ba." A lokaci ɗaya kala idanunsa suka yi duhu sosai, alamun ransa ya ɓaci. "Sa'ada, ba lallai irin bebin da kike tunani ba ne a cikinki. For one second ki buɗe ƙwaƙwalwarki ki gane me nake nufi. Abin nan zai iya cutar da ke ta irin hanyar da baki sani ba. It's not some pretty baby da kike tunani." Ita ma nata ran ya ɓaci, ta ɗage girarta ɗaya. "Za mu gani to." Tana faɗin hakan ta miƙe ta yi hanyar ɗaki. Ba tare da wani tunani ba Imran ya ɓace a cikin iska ya bayyana a gabanta. A lokacin da bugun zuciyarta ya yi wani irin bugawa a cikin kunnensa, a lokacin ya yi dana sanin abin da ya yi. Don ba sai ta faɗa masa ba, ta tsorata sosai da haka. Amma tunanin zancen da suke yi ya danna wanda ke cewa ya bata haƙuri. "Me yasa ba za ki gane abin da nake nufi ba ne? Ba zan iya jurewa in ganki a cikin ciwo ba. Sa'ada, abin nan zai iya kashe ki." Nana ta haɗiye tsoron da ke kanta, yanzu ta ƙara fahimtar wani abin. Yana tunanin za ta iya mutuwa shi yasa ya damu kansa da haka. Baya son ya rasa ta. Wataƙila sun yi daidai kenan a haka. Ita ma tana tsananin son abin da ke cikinta. Ba za ta taɓa iya bari ta rasa shi ba. Saboda haka ta ce, "Ba zai kashe ni ba Imran, zan iya." Tana faɗin haka ta ƙarasa cikin ɗakin ta rufo ƙofar. Ya ji sanda ta murɗa mukullin ta kulle, alamun ba ta buƙatar kamfani ɗinsa. Amma ba wannan ne ya dame shi ba. Kiran shi da Imran da ta yi. Wani abu ne da ya kwana da sanin cewa duk sanda ta kira sunansa, to ko tana cikin ruɗani ko kuma tana cikin fushi, wanda a yanzu ya tabbatar fushin take yi. A hankali ya zame ƙasa ya zauna akan dandariyar tiles ɗin, bayan sa ya jingina da bangon corridor ɗin. Ya kai hannunsa don share gumin da ya fito masa, amma sai yatsun nasa suka nutse kamar za su ɗago fatarsa. Duhun ƙwayar idanunsa ya sake haskawa a cikin soket ɗinsu, sannan bakinsa ya buɗe kamar zai yi ihu, amma babu abin da ya fito. Sa'ada fushi take da shi? Ta ya zai mata bayanin cewa ba za ta iya ɗaukar abin da ke cikinta ba? Ta ya zai faɗa mata ta fahimce shi don su gyara kuskuren da suka yi? Me yasa ne abubuwa ba sa taɓa zama daidai game da ita? Me yasa ne baya iya controlling ɗin zuciyarsa a kanta? Baya taɓa bin dokokin da suka dace. Manta kansa yake a duk sanda yake tare da ita, saboda tana sawa ya ji shi complete, ya ji shi ma wani mai iko ne. Don tun da yake bai taɓa jin son wani abu kamar yadda yake son Sa'ada ba. Yana zaune a wajen bai motsa ba har lokacin da alarm ɗin wayarsa ya buga ƙarfe 1 lokacin sallah azahar. Bai sanya aka yi ta ji alarm ɗin ba, dan bayan wani ɗan lokaci ya ji ƙarar zubar ruwa daga toilet ɗin ɗakin. Hakan ya tabbatar masa cewar yau jam'in da suke ba zai samu ba kenan. Saboda haka ya fita can balcony ya yi tasa alaulan, sannan ya shigo ya yi sallah. Sai dai har wajen ƙarfe 3 Sa'ada bata fito daga cikin ɗakin nan ba, shi kuma ya alƙawarin ba zai takura mata ba. Zai bata ta yi dukkanin tunanin da ke cikin kanta. Wataƙila hakan zai making sense a cikin kan nata ta fahimci abin da yake nufi. Ya ji gaba ɗaya ya takura, gidan ya yi masa wani iri, duniyar ta tsaya masa cak. Sannan zuciyarsa ta matse na rashin sanin ainihin tunanin da take game da shi. Ya kasa yin komai. Jamil ya sake kiran shi ya fi so 10, amma yana kallo ya kasa ɗauka. A da can babu wani abu mai kama da kai da Sa'ada. Dole sai ka yi hankali da kasancewar ku tare. Bambancin halittar ku shi zai iya jawo wata matsala a zaman ku. Akwai abubuwa da yawa da sai ka yi taka tsantsan game da su. Ƙarfin sha'awa ka zai iya kawo wani abin ya rima. Ya tuno maganganun da Jamil ya faɗa masa ana gobe ɗaurin aurensa da Sa'ada. Gashi bai kiyaye komai a ciki ba. Sai bayan sallar la'asar sannan nan ta fito daga cikin ɗakin. Ta same shi daga jikin kanta, saboda haka ta tsaya daga nan. Zuciyarta ta yi wani irin nauyi sanda ya ɗago ya kalle ta. Wayannan limsashi idanun nasa cike da damuwa. Imran ya gyara zamansa sosai yana kallonta. Ta yi wanka, ta canza kayanta zuwa wata pink ɗin riga mai kyau wadda ta tsaya iya gwiwarta. Ƙafarta ta dama a tsaye take, ta hagun kuma akan babban ɗan yatsanta tana juyawa, kamar abin da yaro yake idan zai tambayi wani abu kuma yana shakka. "Ina son in tambaye ka wani abu." Ta yanke shawarar magana lokacin da ta ga ba shi da niyyar barin kallonta. "Ina jin ki, Habibti," ya faɗa shi ma daga inda yake zaune. "I want to go home. Ina so in tafi gida." Ya gyaɗa kansa a take. "Zan duba flight ɗin gobe, zan mana booking." Ta gyaɗa kanta a hankali, sannan ta juya ta koma ciki. Imran ya bi bayanta da kallo yana jin kamar ya miƙa hannunsa ya jawo ta. Wannan azabtarwa ne. Bata san yadda rashinta a ɗan lokacin ne yake azabtar da shi ba. Ya kifa kansa akan kantar lokacin da ita ma ta buga ƙofar ɗakin ta rufo. Wasa-wasa har sallar isha nan na bata da alamun fitowa daga ɗakin. Saboda haka bayan ya idar da sallar isha, ya haɗa mata tea mai kauri, sannan ya ɗebi wani abinci da wasu snacks ɗin ya nufi ɗakin. Ya yi niyya ya ɓalla ƙofar, amma ga mamakinsa sai ya ganta a buɗe. Ya shiga ya kunna fitilar da ke kashe, a lokacin ya hango ta a lulluɓe a tsakiyar gadon ta takure kanta. Ya ajiye kayan da sauri ya isa gare ta.
Sa'ada, me ya same ki? Ciwo kike ji? Ta ɗago da jiƙaƙƙun idanunta ta kalle shi. Sai yanzu ka ga damar zuwa, Ayuni? Tun ɗazu nake jiran ka. Bai san sanda ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa ya rungume ta ba. I'm so sorry, Nuri. Na zata kina buƙatar lokaci ne ke kaɗai. Wani lokaci nake buƙata ne kaɗai, Ulfat? Wani lokaci nake buƙata babu kai a ciki? Ya sake rungume ta yana shafa bayanta. Ki yi haƙuri, na zata fushi kike da ni. Ta dunƙule hannunta ta shiga dukan ƙirjinsa. Fushi nake da kai mana, fushi nake da kai sosai, kuma tun ɗazu nake jiran ka zo ka bani haƙuri. To aikin kulle ƙofarki. Ba ka iya ɓallewa ba? Jiya ba ka ɓalla ƙofar toilet ba? Ba sai ka ɓalla ka shigo ba? Ya ɗago fuskarta daga jikinsa ya kalle ta. To Nuri, sai in ta ɓalla musu ƙofofi? Ta sake kai masa wani dunƙulallen naushin, shi kuma ya ƙara rungume ta a jikinsa. A can cikin rigarsa ya jiyo muryarta. Ba zan mutu ba, Ayuni. I will keep my heart beating. Ina da ƙarfin da zan iya riƙe bebinmu insha Allah. Ina son shi, Ulfat. Ina son shi sosai. Ta. Ba na ce muku akwai kes ba? Me kuke tunani? Shin da gaske abin da ke cikin nata ba mutum ba ne? Abin da ke cikin nata zai iya cutar da ita? Me zai faru? Imran zai bata da cikin? Ko kuwa zai sa a cire tunda yana tunanin zai iya cutar da ita? To ko ma dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.